Abubuwa da dole mu ɗauki darasi game da su, mu ishara zuwa gare su. Na farko, son iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addini ne, aqida ce, ibada ce. Kada mumini wurin ƙoƙari kada ya shiga wata aqida ya zama bai son iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Son su wajibi ne, domin su haƙƙi biyu ma gare su. Sahabbai ne waɗanda suka rayu da shi kenan nake nufi, irin Fatima, irin Al-Hasan, irin Al-Husain, irin Ali. Kaga sahabbai ne, kuma lokaci guda dangin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka dole mumini ya zan yana son dukkanin ahli baitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama tsakanin nawasib da rawafid, ya zama tsaka. Domin akwai waɗanda su suka ce sun riƙi iyalan manzo Allah kadai, su kadai suke su sallallahu alaihi wasallam. Cikin sahabbai, sahabban da suka yarda da su ko suka tsinta ba su ci sahabi shidda ba gaba ɗaya. Wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah yana da sahabbai ko da yarsu sun fi 120,000 da ƙari ba. To ya za a ce wannan wanda ya rasu ya ga waɗannan sahabban, a ce babu na ƙwarai ciki sai ƙwarori waɗanda za ka ƙida su akan yasu? Yana yi wa biyuwa, domin ba don da taimakon su ba, ya za a yi ya samu waɗannan nasarori da waɗannan yaƙuƙuka da aka yi a hankalci? Dole sai da taimakon su. To kada mutum ya shiga wannan. To akwai kuma waɗanda su kuma a'a, tunda wasu sun ce iyalan manzo Allah kaɗai suke su sallallahu alaihi wasallam, to su kuma ba su ma son iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su sahabbai kaɗai suke su. Waɗannan ana ce musu nawasi. Nawasi su wai ba su son su Alhassan, su Alhussein, su Fatima radiyallahu anhum ajma'in, su Ali, duk ba su son su, su Abubakar da Umar kaɗai suke su da sauran sahabbai. To duka wannan bata ce. A mutum zai so dukkan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata sahabi ne, kuma zai so dukkanin iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya so su da ƙari ma, domin su sun haɗa abu kamar da na faɗa mana. To wannan shine daidai, kuma wannan shine wasatiyya. Dama idan aka ce wasatiyya, ana nufin mutum ya tsaya tsakanin abu biyu waɗanda suke dukkaninsu ba su da kyau. Wannan ita ce wasatiyya, ka tsaya tsakanin abu biyu da ba su da kyau. Wannan ƙa'ida ce mai muhimmanci, za ta taimaka wa mutum wurin fahimtar abubuwa. Misali, cikin Ƙur'ani Allah yana umurtar mu da wasatiyya a wurin ciyarwa, a wurin ciyar da dukiya. Sai ya ce: "Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtu." Abu biyu ne duka ba su da kyau. Israfi shine mutum ya kama ciyar da dukiya ciyarwa wadda taɓanna, wannan ba da kyau. Sai abu na biyu shine mutum ya zama mai mako, bai kwantuwa, ga kuɗi amma bai iya ba kowa, kila ko shi bai ci. To shi ma na Allah ba ya san shi kuma bai yarda da shi ba. To menene wasatiya a nan? Kaga wancan baya da kyau ko wannan ma baya da kyau. To abinda an wasatiya shine ka dawo tsakiyar su. Shi yasa Allah ya ce: "Wa kana baina zalika qawama." Wannan shine wasatiya. Amma wasatiya ba shine mutum ya tsaya tsakanin mai kyau da mara kyau ba. Wannan ba wasatiya ba ce. Kamar munafikai, su haka ideology su ya ba su, ga imani ga kafirci, sai suka ce to su ba su bari su tsaya tsaka. Amma kunan da suka yi shine imani abu ne mai kyau maham, kafirci abu ne mara kyau, shi kuma shi ma tsantsa. To babu wasatiyya, babu tsakatsaki tsakanin abu mai kyau da mara kyau. Shi yasa Bahaushe ya ce daga ƙin gaskiya sai bata. Ai abu biyu ne, da gaskiya da bata, babu tsakatsaki. Wanda yake Bahaushe ya iktibasi wannan daga Alqur'ani. Allah ce: "Fa madha ba'da al-haqq illa ad-dalal." Mun gane ko? Don haka a wasatiyya shine mutum ya tsaya tsakanin abu biyu wanda yake kowane su baya. Idan kana maganar wasatiyya, ka duba ka ga a'a, guda yana da kyau, guda bai da kyau, to ka sani ba wasatiyya, babu tsakatsaki. Ko dai ka je gaskiya ko ka je ƙarya ko bata, ko ka je imani ko ka je kafirci. Domin wancan mai kyawu ne gaba ɗaya, wannan mara kyau ne gaba ɗaya. Mun gani wannan ƙa'idar mutum ya riƙe za ta taimaka sosai ga abubuwa sosai da yawa. Wannan kenan. Idan muka dubi Waɗannan ‘'ya'yan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga cewa mafi yawan ‘'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata ne. Na akwai ibra, akwai darasi abin ɗauka a ciki. Dama Imam Ahmad yana cewa al'anbiya aba'ul banat, cewa annabawa ubannin mata ne. Tabbas Allah ya ambata mana annabawa da yawa da yawa maza, kamar Annabi Yaqub, baba Annabi Yusuf, da ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaba, kaga duka maza ne. Amma kuma idan ka shiga zaka iske akwai annabawa da dama da Allah ya ba su mata. Akan su akwai, daga cikin su akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda akwai hikima sosai a ciki. Dama annabi ya tashi a cikin al'umma wadda take tana kyamar mace, bal sun kasance suna turbuɗe mata da ransu. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Har littafan adabi suna kawo wata kissa ta wani daga cikinsu wanda matar shi ta haihuwa 'ya'ya mata, sai ya ƙaurace mata. Har sai wasu baituta da aka dawwana take cewa: ma li Abi Hamzata la ya'tina, yadhallu fil bayti alladhi yalina, ghadbana alla nalida al-banina, tallahi ma dhalika fi aydina, fa nahnu kal ardi lizari'ina, nunbitu ma qad zara'uhu fina. Hakima jiddan wallah. Tace ma li Abi Hamza la yatina, me yasa Abu Hamza, sunan shi mijin nata, me yasa baya zo muna, baya ziyarar mu? Ya zallu fil baiti alladhi yalina, yana zaune a cikin gidan da ke kusa gare mu, ga su kusa amma bai ziyarar su, da ita da 'ya'yanta mata. Tace ghadbana, a yayin shi ne da mu, Allah na lidal banina, don dai ba mu haihuwa 'ya'ya mata, 'ya'ya maza. Tace tallahi ma zalika fi aidina, wallahi wannan ba a hannun mu yake ba. Fa nahnu kal ardi lizari'ina, tace mu tamkar ƙasa muke ga masu shuka, numbitu ma qad zara'uhu fina, muna tsirowa da abin da aka shuka a cikin. Eh, Allah ke da wannan. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. A haihuwa halitta Allah kasa ta kashi kashi. Yahabu liman yasha'u inatha, yana ba wanda ya so mata tsantsa zalla kawai. Wa yahabu liman yasha'u dhukura, yana ba wanda ya so kuma maza tsantsa kawai ba mata. Aw yuzawwijuhu, ko ya shakuɗa su, a shakuɗa mutum maza da mata. To akwai ma na huɗu, wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya so sai ya sanya mutum baya haihuwa ma gaba ɗaya. To wannan yana da muhimmanci, don za ka yi mamaki har a yau akwai masu wannan irin wannan aƙida ko irin wannan mummunan ɗabi'a daga cikin mutane. Akwai waɗanda kila na san su, kun san su, ko an ba ku labari yanzu haka, wanda idan aka haifa masa ɗiya mace zai ɓata rai, shi namiji yake su. To wallahi duk wanda Allah ya ba ɗiya mace, Allah ya ba shi hanyar shiga aljanna, da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka jarba da wani abu na waɗannan mata, ya kula da su, ya musu tarbiyya har suka balaga, to za su zama hijabi gare shi a ranar alkiyama daga wuta. Wannan sai ya tuna min da wata kissa da na ji wani babban malam Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin yake ba da a Saudiya. Wani abin ya faru. Wani mutum ne matarsa tana ta haihuwa ɗaya, biyu, uku, har haihuwa shidda, duka mata take haihuwa. To da ta haifi ta farko, to bai dai nuna damuwa ba, eh to labas, ai ta biyu insha Allah, na biyu namiji. Ta zo ta biyu mace, ta uku mace, sai ya dan fara canza mata. Ta huɗu ma haka, sai ya fara ke farin rama kullum mace. Ta biyar ma mace. Ya ce gaskiya ba abin yana so ya zama.
Ta shida sai ta zama mace, ya ce wallahi to yanzu ki hau mace sai na sake ki. A'a, sai kuma wannan kissa ta da ibra sosai zaka ji ta. Wata rana ya kwanta yana bacci sai mafarkin kiyama ta tashi. Kiyama ta tashi, kowa na ɗimauce, ga mala'iku nan sun zo ana ɗaukar mutane, wasu wutar su aljanna. Shi da aka cakko shi sai an ka kama hanyar jahannama da shi. To dama Allah ya faɗa mana ita jahannama laha sab'atu abwab, tana da ƙofa na bakwai. To da aka je da shi ƙofa ta farko sai iske ɗaya shi guda ta tare, ta ci a ba a shiga da uban tauta. Aka je ƙofa ta biyu sai iske ɗaya daga cikin su ta tare, ina ba a shiga da baban tauta. Aka je ta uku, ta uku ta tare, ta huɗu, har ƙofa shida, dama mata shida gare shi. Ana zuwa ta bakwai waya ba kuwa, sai ya zabura. Sai ya zabura. Ai kai ma ka sa addu'a da zai fara yi. Ya ce Allah ya sa cikin nan shi ma ya zama mace. To wannan tabbas mafarki ne, amma kuma ba a yi mamaki ba ne. Tun da akwai hadisi masu Allah wanda da na kawo muna ya nuna haka cewa za su kare mutum daga wuta. Ko da mace ɗaya ce ko Allah ya ba mutum ya kiyaye tarbiyyarta, ya tausaya mata, don manzo Allah ya ambaci wannan. Ya ce idan mutum ya kyautata mata, ya mata tarbiyya, ya mata ihsani, ya kyautata mata, ya tausaya mata, bai fifita ƴaƴan shi maza a kanta ba. Don ana samun haka. Mutane suna kafa hujja da ai namiji ya fi ɗaukar nauyin gida kaza. Malam, ba haka ba ne, albarka ake buƙata. Sau nawa mace ta zo ta yi abin da ya fi na namiji? Ka je ka tambayi wanda wani babban mutum ya auri ɗaya shi, sai ta zo ta yi abin da duk mazan gidan ba su yi. Don haka albarka ake so, albarka ake buƙata. Mun gane ko? Don haka annabawa Allah yana ba su mata domin sun fi kowa tausayi. Yanzu kaga akwai kissar Ruqayya, wannan ɗiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mijinta Abul As ibn Rabi', lokacin da aka yaƙin Badar yana daga cikin waɗanda aka kama, yana daga cikin kamanni, don lokacin bai musulunta ba. Ya je yaƙin Badar aka kama shi. Da aka kama shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama kowa a zo a fanshe shi. To matar shi ita Ruqayya ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana can Makka kuma ba ta da komi sai wata munduwa wadda mamarta sadda aka aurar da ita, mamarta Khadija radiyallahu anha ta bata, ba ta da komi in ba wannan ba. Don haka sai ta ba ɗan uwan mijinta ya je ya kai Madina a fansu mijin nata. Wallahi da aka kai wannan munduwan aka ba manzo Allah, wallahi sai gaba ɗaya canza, don ya san munduwa, ya san munduwa na Khadija ce, kuma ya tausaya ma ɗiyar tashi Ruqayya, wani irin yanayi take ci. Yau a ce mace an kama mijinta, yanayin manzo Allah ya canza gaba ɗaya, ya ce masa bai to in kun so ku saka mata kamamminta kuma ku maida mata munduwarta. Sahabbai suka wannan umarni ne, amma matsayin shi na shugaba kar a ga kaza ya so kai ko wani abu kama da wannan, ya ce in kun so ku yi mata haka kuma ku maida mata kayanta. Haba, ai wannan umarni ne. Sahabbai nan da nan suka sake shi. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sharadi da shi cewa idan ya koma Makka ya dawo masa da diyarsa ita Ruqayya, domin musulma ba ta zama ƙarƙashin ba wanda ba musulmi ba. Don haka shi kuma shi wannan alƙawari yana komawa sai ya ce ta je Madina, ta dawo Madina a inda babanta. To wanda Allah ya ba ɗiya mace tausaya mata kuma ya so ta yi mata tarbiyya, insha Allah tana iya zama masa dalili na shiga aljanna. Mun gane ko? To wannan yana da muhimmanci don ana samun masu irin wannan tunani. Wannan ba daidai ba ne. Duka abin da kawai ake buƙata shine albarka. Allah ya sa ma albarka ga duk abin da ya ba. Amma ma wallahi wanda Allah ya ba ɗiya mace to ya ci farin ciki.
Domin ba a yi ma mutum alƙawarin aljanna ko kariya daga wuta akan ɗa namiji ba, ba a yi ba. Amma akan ɗiya mace, don wato tana da wuyar tarbiyya, sannan kuma tana buƙatar a tausaya mata a dukkanin halin rayuwarta, tun haihuwarta tana wurin mahaifanta, ta zo ƙarƙashin namiji mijinta, ta zo kila mijin ya rasu, ta tsufa, ƙarƙashin 'ya'yanta. Mata suna da rauni, da Allah mu tausaya musu, musamman domin mu yi proving, mu nuna cewa a musulunci ƙarya ne, bai danne haƙƙin mata ba kamar da ake ta nuna, ba haka ba ne. Kawai dai akwai abubuwan da maza ke iya yin su, akwai abubuwan da mata suka fi iya yin su, akwai abubuwan da kowa na iya yin su. An gane ko? Sannan musulunci ya girmama mace, ya karrama ta, da ya ce wa qarna fi buyutikum, ku zauna a cikin gidajenku. Amma Allah ya dora ma ɗanki da mijinki da babanki komai su kawo miki. Da Allah akwai abin da ya kai wannan? Ta zama sarauniya. To wannan ba muna cewa ba a fita ko a ita kama a yi fitar. Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Zamani ne, lokaci ne ya zo da abubuwa ba da za a yi. To kai ma ɗiyarka tarbiyya, tarbiyya ta musulunci, kada ta yi fita fitar aljahiliyyatul ula. Can farko kafin zuwan musulunci, in mace za ta fita kanta a buɗe, kirjinta a bayyane. A diyar da ta yi shiga ta musulunci mai kyau, ta sa hijabinta, ta je ta yi karatunta na boko, wannan ba haramun ba ne. Ta karanta medicine ɗinta, ta karanta nursing, ta karanta economics, duk wasu abubuwa, ta zo ta amfani al'ummarta. Akwai abubuwan da musulunci yana buƙatar su. Mata irin midwifery, mata ka fi jin daɗin mace ta kula da mace, matarka mace ta kula da ita da sauransu. Akwai abubuwa da musulunci ke buƙata. Musulunci bai hana mata yin waɗannan abubuwan ba. Abinda aka hana shi ne tabarruj da cakuɗan maza da mata, a yi ta masha. To mutum a kada yadda da wannan, ba shi ne wai ihsani zuwa ga ƴaƴa mata ko tausaya musu. A'a, ai ka tausaya musu ma in ka yi musu tarbiyya, ka hana su sa gele, ka hana su duk wasu abubuwa, kila abokai ko ƙawaye da ba su dace ba. Wannan shi ne tausaya musu. To wannan kenan, don haka mu kula da wannan. Ina ga sai babi na gaba. Na akwai sauran lokaci. Bismillah.
إعادة بناء الكعبة.
Na'am.
ووضعه صلى الله عليه وسلم للحجر الأسود.
Na'am.
وبعد 35 حضر بنيان بيت الله لما اندثر، وحكموه ورضوا بما حكم في وضع ذاك الحجر الأسود ثم.
Na'am. Nan mun zo lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 35, lokacin da Ƙuraishawa suka so su sake gina Ka'aba. Wannan ɗakin na Allah da ke Makka, wanda shi ne alƙiblar musulmi, wanda suke ɗawafi a gunsa. Ɗakin Ka'aba an ta gina shi lokuta daban-daban, wanda idan mutum ya bi silsilar tarihi zai iske ɗakin Ka'aba an gina shi kusan sau 11 zuwa 12. Farko wanda ya gina ɗakin Ka'aba su ne mala'iku, tun kafin Annabi Adam alaihi salam. Da aka yi ruwan tufana, a ruwan da suka halaka mutanen Annabi Nuh da ba su yi imani ba, a ruwan sun game duniya, kuma duk wani abu da bai shiga wannan jirgin ba, a wato ya halaka. Don haka ɗakin Ka'aba gini ne shi ma. Don haka da aka waɗannan ruwan na tufana, ɗakin Ka'aba ya rushe. Har sai da Annabi Ibrahim ya zo alaihi salam, da shi da Annabi Ismail ɗansa, wanda yake Allah ya ambata mana wannan a cikin Alƙur'ani. Allah ya nuna musu, don ba su sani ba, Allah ya nuna musu ina ne wato tubalin ɗakin Ka'aba yake. Shi ne Allah ke cewa wa idh bawwa'na li Ibrahima makan al-bayt, sai da aka sanar da shi, ya zo shi da ɗansa Annabi Ismail. Bayan Allah ya aiko wani iska, wanda yake wannan iskan Allah ya aiko shi tare da sifa kamar ta maciji. Iska ne wanda yake zaka yana da kai kamar na macijiya, yana da kamar bindi shi ma kamar dai maciji ko macijiya, amma iska ne Ya zo ya zagaye daidai inda ɗakin Allah yake, Ka'aba ita kenan ko, ya zagaye shi, ana musu ishara zuwa da cewa nan ne inda wannan ɗakin yake. Don haka Allah ya labarta mu cikin Alƙur'ani: wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'id min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, har zuwa ƙarshe. Don haka Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il sun gina wannan ɗaki na Ka'aba. Haka kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qusay ibn Kilab shi ma ya gina wannan ɗaki. Duka waɗannan da yake ba akan Ka'aba kawai muke magana ba, akwai dalilan da suka sa aka sake gina shi wannan ɗaki. Amma wannan na Qurayshawa, abin da yasa suka so su sake gina shi shine wata mata daga cikinsu ta zo ta yi ma ɗakin na Allah turare, to sai garwashi ya zuba, sai ya zan tunda ba a rasa irin kayan kyallaye da sauransu, sai ya zan ɗakin ya kama da wuta. Don haka sai gina ɗakin ta yi rauni, kuma ga ruwa ana samun shekara. Don haka sai suka cimma shawarar cewa ya kamata ɗakin nan dai su sake gina shi. To amma sai suka ji tsoro, kowa yana tsoron taɓa ɗakin Allah, bi ma'ana ya rushe shi. Kowa ya ji tsoro ya zai a ce kai je ba kai ba ka fara ne mu gani. Kowa na tsoro don mushrikai ne, amma shi ko Annabi Ibrahim ne, akwai wani abu na musulunci tare da su, kuma sun san girman wurin, domin shi ne ma girman su. To sai da baban Khalid ibn al-Walid, al-Walid ibn Mughira kenan, sai da shi yayi shahada, ya ba shahada ba, ya ɗauki risk, a gane ko, ya ɗauki risk, shi ya fara ɓalgace, wato kace bulo ko kunguza kace na wannan ɗakin Ka'aba. Da ya ɗan fara, aka ce to bari mu gani ko na abu zai same shi. Yayi mai kalau, ba abin da ya same shi. Gari ya waye, ba abin da ya same shi. Aka ce a duba masa, Allah ya yarda. Sai suka haɗu suka rushe ɗaki, suka zo suka raba makansu, tunda ƙabiloli ƙabiloli ne. Aka raba cewa to ƙabila kaza da kaza za su gina ɓangare kaza, aka dai rarraba. Aka ci gaba da ginin ɗaki har ya kai matakin da za a aza Alhajarul Aswad, wannan dutsen baki wanda idan za ka fara ɗawafi za ka fara sumbuntarsa, idan kuma ba ka kai za ka yi ishara, ɗaki na hagu gare ka, za ka yi ishara bismillah Allahu akbar, sai ka fara ɗawafi. To wannan dutsen yana da matuƙar daraja, kuma su ba su san da haka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa wannan dutsen daga aljanna aka zo da shi, yana fari fat, ya fi nono da madara fari. To amma shirka da saƙon Allah mutane shi yasa har ya koma baki. Don haka kaje za ka gan shi baki ne, ko da ke ba dole ne in ka je hajji ko umra ka sumbance shi ba sannan ka fara dawafi. In dai ka samu sarari, wanda ke da wuya gaskiya irin alhaji ya samu wannan dama. Mafiya sai 'yan ƙasa ko kila waɗanda ɗalibai ne a can, sanda alhazai ba su nan, za ka ga minti 5 ka ƙara ɗawafi ba mutane. To in ka ji za ka ga cewa baki ne, an gane ku, amma asalin shi fari ne tas. To a nan mulhidai suna kawo wata shubuha cewa a to in dai zunubi da shirka suka sai baki, me yasa da'ar da ake yi ma Allah bai sa ya canza ya dawo fari? Mun gane, tunda ana dawafi ana sallah a wurin ana ko tunda ana maganar ai kafin zuwan manzo Allah, kafin zuwan musulunci an yi ta shirka, an yi ta bi, shi yasa ya baki. To yanzu ai musulunci ake, me yasa bai dawo ya canza ko fari ba? Ka ji wata shubha ko? To ai Allah yana da sunnoni a cikin halittarsa kuma ba su canza. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, walan tajida li sunnati llahi tahwila. Sunna ce ta Allah. Ku duba ku gani, ko da wani masu rini a tambaye su, masu rinin kaya, shin ana mai da fari baki?
Eh, ana mai da fari ya koma baki, amma ana mai da baki ya koma fari? Ka taɓa ganin an yi rinin baki ya koma fari tas? Ka taɓa gani? To haka sunna ta Allah take. Don haka hatta a shi wani alhajarul aswad, sunna ta Allah tana na akan shi. Tun da ya riga ya koma baki, ya bai koma baki shi kenan. Ko a rini ba a yi a canza shi ya dawo fari. Mun gane ko? To ana kawo irin waɗannan don mutum ya yana tunani mai ƙarfi mai kyau, don ire-iren waɗannan shubuhohi ake kawo mutum a sa mai shakku game da addini ko wani abu mai kama da wannan. Idan manzo Allah ya faɗi abu sallallahu alaihi wasallam ko alqur'ani Allah ya faɗi wani abu, sai mutum ya ce a to ai kaza, sai a kawo wani abu na hankali. Alhali mumini kirki baya haka. Idan Allah ya faɗi abu kuma manzo Allah ya faɗi abu sallallahu alaihi wasallam, to in har baka fahimce shi baka tambayi masu ilimi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, sai a fayyace ma. Amma kai shakku kuma ayar qur'ani ce ko hadisi ne ya tabbata, to akwai matsala. In har baka fahimci abu, ka tuhumi hankalinka, ka tuhumi hankalinka, ka ce to ndai ban gane abin nan ba, ya yake, barka tambayi malam. To wannan alhajar aswad yana da daraja matuƙa, Laraba su ma sun san da haka. To da suka kawo wurin azashi, sai kowace kabila ta ce ita za ta aza, kowace kabila ta ce ita za ta aza. Tunda ya za a yi, dole mutum ɗaya zai aza ko? Tunda ɗan dutse ne haka, za ka an zagaye shi da abin nan kamar diamond, yadda ba a iya isa zuwa gare shi. Baiwa a ce kowa ya sa hannu, dole mutum ɗaya zai aza shi. To ya za a yi? Suka yi kusan kwana 3 zuwa 4, kai har wasu ƙabiloli suka haɗa ƙawance, suka haɗa alliance, cewa to akan aza wannan dutsen sun kulla alƙawari su yi faɗa tare har mutuwa. Dama haka Larabawa suke, kuma yana cikin jahiliyarsu. Abu kaɗan sun taɓa yaƙi na shekara 40 saboda zakara. Zakara. To haka suke, abu kaɗan sai ya sa yaƙi, a yi shekaru ana yaƙi, sai an dawo an kuma ta wai in ya kawo wannan abu sai a sai ɗan wani abu ne ta bai kai kawo ba. To akan wannan dutsen suka ce lallai in ma yaƙi za a yi sai dai amma ko shi kabila ba ta yi. Suka yi kwana 3, 4 a haka. To rana ta uku ko ta huɗu sun fito, sai wani daga cikinsu wanda ya fi kowa shekaru sai ya ce musu, ga shawara, mu riƙe zumuncin mu, mu zauna lafiya. Yanzu ga ƙofa nan, mu yadda duk wanda ya fara kullowa ta ƙofar nan to shi zai yanke hukunci, duk abin da ya ce ai shi za a yi. Sai kuwa ce ya yarda. Kawai sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Sai suka ce radina bil amin, radina bil amin, mun yarda da amintacci, mun yarda da amintacci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa mayafinsa, ya ɗauko dutse alhajar aswad ya aza, ya ce to kowace kabila ta riƙe sashen wannan mayafin nasa. Shikenan, kaga hikima ko? Kowace kabila sai ta riƙa. Da aka kai wurin da za a aza dutsen, sai ya ɗauka da hannunsa, sai ya aza dutsen, sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To shine cewa ba'da 35 hadar bunyan baitillahi lamma andathar. To ina ga lokaci ya riga yayi, kila sai dai mu tashi akan wannan wani sati. Insha Allah tunda mun ga mun shi fida da mun zo wani sati fassara kawai za mu yi. Hada wallahu a'lam wa ahkam wal ilmu indak, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.